Na wannan ke cewa, assalamu alaikum malam, don Allah menene hukuncin Ramadan basket, wato cefanen da samari suke yi wa 'yan matansu a lokacin Ramadan? Na ji wasu suna haramta yin haka.
Abin da yake aukuwa dai, yin kyauta a shari'ar musulunci ba haramun ba ne. Sannan kuma ya halatta a yi alhadiyatul lissawab. Yin kyauta da neman iri ya halatta a musulunci. Na mai kyauta dan ina neman wani abu a wajenka ya halatta. To haka nan ma matar da kake nema da aure ko yar da kake ma da aure, ka mata anin kyauta ita ko iyayenta ko ƙannanta ko kakanninta domin ka jawo hankalinsu a baka ita, wannan ja'iz ya halatta. Wanda ke musulunci ya kawo akan cewa in ka mata wannan kyauta din, sai daga baya kai ka ce ka fasa auren, ka ce a dawo maka da duk kyautan da kai ba za a baka ba. Suka ce la yashtami laha alamain, raɗaɗi guda biyu bai taruwa gare ta. Na farko dai raɗaɗi tana jin haushin kaƙi aurenta, ba nufi ta maka ba, ka ce ka fasa auren kuma ta maida maka da ainihin kuɗin ka bayan ta riga ta cinye. Duk a tattaro duk in kawai yarinya kafin kai auren, duk kyautar da kawai yarinya kawai iyayenta da ƙannanta da kakanninta ita kawa. In iyayen suka ce ba za su baka ba, duk za a tattaro a baka kayanka in ka ce baka yafe ba. Haka kai ma idan ka mata kyauta din da kanka ce ba za ka amsa ba, ba za ka yi auren ba, ba za a maka da shi ba, a barta da ji da rashin auren da kai. Kai ma kuma idan ka ce za a baka ba, duk kyautan a maka da kayanka, ba zai haɗa maka an yi raɗaɗi guda biyu ba, an hana ka aure kuma an cinye kuɗinka, wannan bai halatta ba. An binci wannan ko? Da haka yin kyauta ga wanda ya halatta. To wannan Ramadan basket din idan ya zanci babu wani mahazur a cikin shi, babu wani abin da ya saba shari'a a cikin shi, ya halatta. Wasu ɗan tukwici, kayan baki, su dabino, su kankana, su lemu, ka kai mata nan lokaci ta yi amfani da shi, wani babu laifi da ke cikin shi misali kenan. Ban ga wajen na haramci a cikin shi ba, sai dai in akwai wani ƙarƙashin ƙasa wanda ke ban san shi ba, amma a zahirin haka ɗin wannan ba na gani akwai haramci da yake cikin wannan, wallahu alam ko.